Wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, yau huɗubar mu ta taƙaita ne akan aikin haji. Ɗaya ne daga cikin rukunonin musulunci guda biyar wadda kowa ya sani. Haka ɗin ya zo a hadisai, kuma Allah ta'ala ya cikakken bayani a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan al'umma, al'umma ce babba. Allah yana son mu ƙwarai. Ya yi mana abubuwa na alfarma masu yawa. Daga ciki aikin haji, wanda shi sau ɗaya ake yi a shekara, kuma sau ɗaya aka wajabta wa bawa a rayuwarsa, amma babu laifi ya yi da yawa. Cikin falalar wannan aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Hadisin Abi Huraira ya ce, "Al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma, wal hajjul mabrur laysa lahu al-jazaa illa al-janna." Umara zuwa umara yana kankare zunuban da ke tsakani, haji karɓaɓɓa wanda Allah ya karɓa ba sakamako illa aljanna. Shi yasa haji ke da muhimmanci ƙwarai ga wanda ke da iko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɓi mai iko da kada ya yarda ya sadu da shi bai je aikin haji ba. Mai iko. Shi yasa hadisin ya ce, "Liman istata'a ilayhi sabila," ga an ɗora aikin haji ne ga wanda yake da iko. Qur'ani ma haka ya faɗi. Sai Allah ta'ala ce, amma wa man kafara, wanda yake zuwa, to Allah ya wadata da dukkan ma duniya gaba ɗaya. Allah wadatacce ne. In kai haji kawa kanka. To shi haji ya ɗan sha bamban da sauran rukuna guda biyar. A nan Najeriya za ka yi tauhidi, ka fi ma kowa imani kana nan Najeriya. Haka nan sallah, sai ka yi kayanka a nan. Haka nan azumi, zakka an ma fi so inda ka tara ka bayar, ba sai ka kai nesa ba. Amma aikin haji sai ka bar garinku. Kai ko maka zaunin Makka ne kai, sai ka fita daga cikin haramin Makka. Bari wanda yake daga Najeriya. Allah ya yi haka cikin hikimomi ya nuna haɗin kan al'umma cewa mu abu guda ne, da baƙi, da fari, da ja, da kore, da gajere, da dogo, da babba da ƙarami, da mai mulki da wanda ake mulkanta, da malami da jahili, kowa ya taru a wajen. Duk duniya, duk duniya ba wa'adda aka ba wa irin wannan ibadan sai mu. Ka ƙalubalanci duk wani wanda ba musulmi ba, ba wani addini wanda ke tara mutane irin wannan. To sai ya zamanto cikin aikin haji akwai tarbiyya wadda ake so mutum ya samu. Shi yasa ko baka je aikin haji ba, ka ji menene haji, ka san haji, domin tarbiyyar da ke ciki zai amfani kowa, bal ma wanda ya je bai san tarbiyyar ba sai ta zanto bata amfane shi ba. Daga ciki tabbatar da tauhidi, tabbatar da tauhidi. Shi yasa duk mahajjaci ko bai karatu ba ya san labbaika Allahumma labbaika, saboda labbaika abin da yake jaddadawa kadaita Allah, babu hada shi da wani, babu hada shi da wani. Kana cewa na ansa kiran Allah, na ansa, Allah ya kira ka, ka ansa. Kuma kana cewa labbaika la sharika laka labbaik, babu abokin tarayya tare da Allah. Kar ka dawo ka je wajen boka, kar ka dawo imanin ka ya zanto babu shi. Ka jaddada imani, kuma godiya na Allah ne. Ni'imomi duk nashi ne, mulki nashi ne. Ko an baka mulki a Najeriya na ɗan lokaci ne kaɗan, ko kai adalci ko kai zalunci zaka bar wajen. Duk yana cikin wannan shi'ar na aikin haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Mulki na Allah ne, la sharika lak. Kana daɗa tabbatar ma kanka. Shi yasa ake so mutum yana tarbiya, yana faɗi ana ji, ba ɓoye za ka yi ba. To duk inda ka je za ga tauhidi ake gaya maka, tauhidi ake gaya maka. Idan ka je Arfa, tauhidi, addu'an Arfa duk tauhidi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, tauhidi. In ka gangaro daga Arfa, bayan rana ta faɗi zaka zo Muzdalifa, sai aka ce ka dinga zikiri, tauhidi ne a ciki.
Ka dinga tuba, yadda mun yi sallah yanzu mu ce salamu alaikum, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka nan aikin haji za ka yi ta istighfari domin abin da kai bari Allah ya cike maka shi ya karɓa. In ka zo Muzdalifa ka kwana ka tashi, za ka je ka yi jifa, duk tauhidi. Yanka shi ma tauhidi ne. Allah ta'ala ce baya buƙatar naman. Allah ta'ala yana so ya jarraba ka ne, za ka yi ko ba za ka yi. Duk tauhidi. Ga zikiri, ga istighfari. Sa'an nan wajen tawafi gabaki ɗaya wajen addu'a. Addu'an Arafa, idan ma kana ci ba a karɓa ba, ka yi laifi wa Allah ta'ala. Saboda Allah ta'ala cewa yake wa mala'iku, me ya kawo bayina? Bayan ya fi kowa sani, sai su ce sun zo neman yardarka da gafaranka. Sai Allah ta'ala ce mala'iku ku shaida, duk wanda yake Arafa na gafarta mashi. Saboda haka waje ne wanda shedan yake bakin ciki ya ga an taru a wajen. Yadda a azumi za a gafarta mana, a aikin haji za a gafarta mana, a sallah za a gafarta mana. Duk Allah ta'ala yana son da dukka a shiga aljanna, sai dai in kaki, sai dai wanda yake. Dawafin nan, wajen dawafin nan annabawa sun yi addu'o'i. Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail da suka gina wajen, suka sake ginawa, ba su ne farkon ginawa ba, domin wannan wajen shine farkon gini da Allah ta'ala ya ɗora a ɗan adam a ban ƙasa na ibada. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, wanda ke Bakka. Amma an yi ta ginawa, an yi ta ginawa zamani zamani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gina da ɗansa Ismail, suka yi addu'a, Allah karɓan mana, Allah ka sanya mu zanto musulmai, wannan shine suna mafi kyau gare ka. Waja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan. Kai Allah yana ta maimaita musulunci, musulmai. Anan suka Annabi Ibrahim ya addu'an Allah ya bashi jika wanda babu kamar sa a duniya, Allah ya bashi. Anan yayi addu'a, rabbana wa fihim rasulan minhum, Allah ka tayi mana a cikin wannan gari annabi wanda zai dinga wato ainihin karantar da su, yana wato ainihin tsarkake su, yana musu tarbiya, shine Rasulullahi. Allah ya ansa addu'ansa, ya zamanto jikansa ne daga shi Ismail din da suka yi addu'an tare da shi. Bal ba a yi wani annabi ba tsakanin Annabi Ismail zuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi wani annabi ba. Shi ka ce ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi zuwa kai ta tafiya har ka zo kan Ismail alaihi salatu wasallam, har ka zo kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Addu'a aka yi. Saka wajen addu'a ne, Safa wajen addu'a ne, Marwa wajen addu'a ne, tsakanin Safa da Marwa wajen addu'a ne. Duk inda ka je aikin haji addu'a ne. Me ake so idan ka dawo gida? Ka dawo da ƙwararren tauhidi, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan addu'a. Kuma ka so ƴan uwanka musulmai, domin kun haɗu a wajen kun cakuɗu, ba bambanci da ƙabila, ba bambanci da gari, ba bambanci da mai kuɗi. Duk ka dawo kuma kai haka. Amma yaga mutum ya je haji ya dawo, bai ma san me aka yi ba. Ayyuka masu girma, aikin haji na da falala mai yawa. Daga ci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya je aikin haji bai yi faɗa ba, bai yi jayayya ba, bai yi fasikanci ba, to zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa haife shi, ba zunubi ko da a tare da shi. Shine wannan ayan da Allah ta'ala ke kwaban mutane, yace alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Amma dan Najeriya sai ga anan ma zai dambe, anan ma zai dambe, ya ɓata sunansa, ya ɓata sunan garinmu, ya ɓata komai namu, saboda kawai an ce zai dawo ranar 7, an maida abu ranar 9. Kai da kake da zunubai a Najeriya ba iyaka, Allah ta'ala ka isa zunuban da kake wajen, an ƙara ma kwana 2. Sallah, idan kai sallah ɗaya a harami, sai ka shekara 50 a Najeriya baka samu ladan wannan sallan ba, saboda sallah ɗaya a harami sallah 100,000 ne. Ba 100 ba, ba 1,000 ba, 100,000 za a baka. Sai ka lissafi ka san shekaru da zaka a Najeriya kana sallah kasa kafin ka samu. In kai sallah na kwana ɗaya, sallah 5, har ka mutu a Najeriya ba za ka samu ladan wannan sallan ba. Amma sai kaga ana zanga-zanga, musamman yan Abuja, saboda wayewa da turanci da petition. Kai da kaje neman aljanna, Allah ya sa mu gyara. Wai da za su je, Allah ta'ala ya sa su yi haji mabrur. Wai da za a bari a baya, Allah ta'ala ya ba su ikon zuwa. Allah ta'ala ya sanya mu wato ainihin cikin wa'anda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa wato ni'ima wajen cikawa. Wannan ƙasa ta mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙara mana albarka.
A inda muke da matsaloli, Allah Ta'ala ya mana magani. Maƙiyanmu na waje, na ciki, Allah ya karya mana su. Allah ya karya mana su. Duk wani wanda yake mummunan nufi ga wannan ƙasa, Allah Ta'ala ya tarwatsa shi, Allah ya karya shi, Allah Ta'ala ya yaƙe shi, Allah Ta'ala kuma ya dafa mana. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, ọlọ́ba tí ń bẹ ká tó mọ.